Da alama shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saurari koke-koke da kuka da terere da ya maɗiɗi da aka yi ta yi game da wannan ƙananan yaran da aka tsare su tun bayan kama su a lokacin zanga-zangar End Bad Governance da aka gudanar a watan Agusta a nan Najeriya. An gudanar da wannan zanga-zanga ne dai domin nuna adawa da hauhawar farashin kayan masarufi ne da kullum da sauran kayayyaki a Najeriya. Muhammad Idris, ministan watsa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, shine bayyana wannan batu na sakin waɗannan yara wa manema labarai da ke aiki a fadar shugaban Najeriya a jiya Litinin. A cewar Muhammad Idris, shugaba Tinubu cikin wato kishinsa da tsarin demokradiyya ya ba da umarni kuma wa ma'aikatar jin kai ta Najeriya da tabbatar da cewa ta lura da jin daɗin yaran nan da kuma tabbatar da cewa an miƙa su zuwa ga iyayensu ko kuma masu kula da su a faɗin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa za a yi bincike domin gano duk wani jami'in tsaro da ke da hannu na rashin wato iya aiki ko kuma rashin dacewa a kama waɗannan yara da kuma tsare su na tsawon watanni, da nufin cewa za su fuskanci hukun doka duk wanda aka kama da laifi ko kuma rashin iya aikin yi a cikin waɗannan hidimomi da aka gudanar na kama yaran da kuma tsare su tsawon watanni bayan an kawo su kotu. Idan ba a manta ba, zuwar waɗannan yara kotu an ga hotuna da bidiyoyi da suka raɗe shafukan sada zumunta na yadda yaran suka kwanjame, suke cikin wani hali na yunwa da rashin samun kulawa a tsawon lokacin da aka tsare su a Najeriya. To, wannan na nufin cewa kenan shugaba Tinubu yana sauraron duk abin da 'yan Najeriya ke bayyana a shafukan sada zumunta, domin da alamu abin da aka yi ta yi maɗiɗi da shi ne a shafukan sada zumunta ya saka shugaban ya ɗauki mataki akan wannan batu. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section domin sanin cewa shin 'yan Najeriya idan suka yi koke a shafukan sada zumunta haka na zuwa kunnen shugabanni kenan kuma baya zuwa?